Samun 'yanci daga Boko Haram amma cikin rauni da kiɗima. Waɗansu daga cikin mata da yara kenan da sojin Najeriya suka kuɓutar kwanan nan daga sansanonin 'yan Boko Haram. Habiba mai shekaru 16 ta kashe watanni 4 a hannun 'yan Boko Haram. An harbe ta a lokacin musayar wuta.
To idan kin zo gudu kuma in sun kama ki za su harbe ki. Lokacin da an min bulala, ina lokacin irin muna zama haka kenan. Da muna zama sai na ce yanzu Allah ya kawo soja mana cikin Sambisa nan mana ya zo ya kubtar da mu. Sai ɗaya daga cikinsu sai ta je ta faɗa aka yi min bulala 80.
Miriam mai shekaru 17 ta tsere daga sansanin Boko Haram bayan watanni 6 tana tsare. An tilasta mata auren wani mayaƙi, daga nan ya yi ta yi mata fyaɗe. A halin yanzu tana da tsohon ciki. Miriam ta shaida mana ta haɗu da wasu daga cikin 'yan matan makarantar Chibok, kuma ta ce suna da hannu a kashe-kashen.
Amma wayanda suka kashe ɗin Kirista ne, maza, duk yankawa suka yi. Kuma 'yan mata ne suka yi aiki din, ba maza ba ne. Maza za su kwantar musu, su za su yanka.
Ga da yadda ake jirkita kan 'yan matan ta hanyar mummunan tashin hankali da kuma tsoro a koda yaushe. Ki miƙa wuya ki rayu, ko kuma ki bijire ki sha akuba ko kuma a kashe ki. Ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Amnesty International ta ce an horar da wasu mata da 'yan matan da aka kama, sannan aka tilasta musu shiga yaƙi. 'Yan Boko Haram sun kama Ana watanni 5 da suka gabata. Ita ma ta ga wasu daga cikin 'yan matan makarantar Chibok.
A'a, to zai bata ne za su gaya mana wannan 'yan matan Chibok ne. Wallahi ada ɗaure mutum haka aka kwantar da su suna yanka wata nan. Sai 'yan matan Chibok da ya yanka. 'Yan mata ba a cikin son su ba, an kwashe su haka. Ina ji tausayin su fa. Duk wanda an gani 'yan mata Chibok ne, wallahi fa kai akwai tausayi ja. Madam kar yayi mafarki da su fa. Gaskiya. Kullum nake faɗa haka nan ba, in ba addu'a nake tsayawa da shi ba, zan yi mafarki da su.
Yayin da Ana ke faɗi tashi da tunanin abubuwan da ta gani, har yanzu ɗaruruwan mata da 'yan mata da har yanzu suke riƙe na ci gaba da fuskantar nasu matsalolin. Gwamnati ta ce tana iya ƙoƙarinta don gano 'yan matan, to amma ta amsa cewar mai yiwuwa da wuya ta maido da su gida.